Ce sadaki yarjejeniya ce tsakanin waliyan ango da waliyan amarya, duba da ƙimar yarinyar su da kuma abin da angon nan zai iya biya. Amma komai talaucin mutum, komai gazawar mutum, ba a yarda ya aure da ƙasa da 20,000 ba. Amma ƙimar yarinya za ta iya kai ta miliyan 20. Malamai sun ba da wannan dama. Wacce za a iya aure a miliyan 20 a aure ta, wacce za a iya a miliyan 10 a aure ta, wacce za a iya aure a miliyan 100 a aure ta, a miliyan 100,000 a aure ta. Amma duk yadda za a yi, kada a gaza ba da 20,000. Ba muna nufin cewa kowace mace a bata 20,000 ba, a'a, shari'a ta tare nan. Duk cuku-cukun da za a yi, duk gazawa ango ya je ya nemo 20,000, duk gazawarsa kar a bashi. Saboda da yawa wasu za ga suna cewa ai takalmi ma an ɗaura aure da shi a zamanin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko karfan zoben ƙarfe ma an ɗaura aure da shi. Malamai duk sun yi nazarin wannan hadisan, kuma suka duba hadisan da suka nuna cewa auren da ya fi albarka shine wanda aka yi shi da sadaki mai sauƙi. To iyaye su tattauna a tsakaninsu, su yanka wa 'yarsu sadakin da suka ga ya dace da su, daga naira 20,000 har miliyan 20, ya dangana ga me angon zai iya. Abu na uku da malamai suka tsaya a kansa shine nisabin diyar rai. Shi ma an duba azurfa da.